Shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, ka janye wannan abu. Yanzu ƙasa ta ɗauki wani sabon salo na zafi akan maganan harajin VAT. Haka ne ko? To, shugabanci kamar ya tsaya ƙyam, ya kuma kasa cewa ba zai yi ba. Wasu labarbarun ma cewa suke ya ce kamar kawai ba gudu ba ja da baya. Ana ta bayanai, wasu suna shan tsinuwa akan wannan. Ba za mu yi mummunar addu'a akan wani mutum ba, saboda Allah baya son a yi mummunar addu'a, amma za mu yi nasiha. Ku sanatoci da ku ne ake ganin za ku sa hannu wannan abin ya tabbata, ku ji tsoron Allah. Ku 'yan tsiraru ne a Najeriya. Majalisar gaba ɗayanta mutum nawa ne a cikinta? Mutum 109. To, mutum 109, mu kuma 'yan Najeriya mutum nawa ne? To, sama ka ce miliyan 109 misali 'yan Najeriya, kowane ɗan majalisa yana wakiltar miliyan 1. Yanzu kai ɗan majalisa, saboda kanka kai kaɗai za ka iya sa mutane miliyan 1 cikin wahala? Misali ne muka yi, balle ma abin ya fi haka. So ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Za ku mutu, za mu mutu, kuma Allah zai yi shari'a. Shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, ka janye wannan abun. Al'ummar ka ba ta so. Neman ƙuri'a kai ta yi, kana neman yardar mutane. To, al'ummar ka ba ta son wannan. Ka ji tsoron Allah, ka daina. Ka ji tsoron Allah, ka janye wannan. Kuma tun da kana amsa sunan Ahmad, to abin da za mu gaya maka shine Ahmad zai mutu, kuma zai tarar da Allah, kuma Allah zai yi shari'a. Kai Ahmad, Muhammad ya ce mu gaya maka, shine gaskiyar magana. Kai Ahmad, Muhammad ya ce mu gaya ma, wanda duk ya jibinci al'amarin al'umma ya tsananta mata, to Muhammad ya ce Allah ya tsananta maka. Allah kuma zai tsananta maka wallahi in ka tsananta mana. Wanda duk ya jibinci al'amarin wannan al'umma ya mata sauƙi, ya nema mata rangwame, Muhammad ya ce mu gaya maka kai Ahmad, Allah zai rangwanta maka in ka rangwanta ma al'umma. Ku 'yan majalisu da al'umma ne ta zaɓe ku, ku ji tsoron Allah. Kada ku ƙaƙaba wa mutanen ƙasar nan wahala. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, kar ku ƙaƙaba ma wannan al'umma ɗin wahala. Ku ji tsoron Allah. Ku tausaya ma wannan al'umma, ko kuma Allah zai ji tausayinku. Mu wannan shine abin da za mu faɗi a wannan ɓangaren, kuma mun san saƙo zai isa. Saƙo zai isa. Da haka ku ji tsoron Allah. Ba tsinuwa, babu zagi, babu wani abu. Amma ku nema ma kanku kyakkyawar fata, kuma ku nema ma kanku kyakkyawan tarihi, Kuma ku nema ma kanku kyakkyawan ƙarshe. 'Yan Najeriya za su tuna ku ko da alheri ko da sharri. Idan kuka sauƙi, kuka nema wa talakawa alheri da sauƙi, za su tuna ku da alheri. Idan kuka yi tsanani, kuka kawar da kai, kuka yi abin da kuka yi, kuka ƙaƙaba al'ummar cikin wahala, to tarihin ku 'yan Najeriya za su rubuta shi da muni. Don haka kada ku yi wannan. Wannan shine abin da za mu faɗi. Allah kuma ya sauke, domin wannan harkar maganganun sun yi yawa. Duk inda ka shiga maganar kenan ake. To yanzu a ce mutum 109 za su ke ƙasa ƙasa su yi wannan abun, kai, ya kamata shugaban Senate da mataimakinka da sauran 'yan majalisu, kowa ya shiga ɗaki ku yi tunani: anya miliyoyin mutanen da suke magana akan wannan abun, bakunansu ba zai kama ku ba? Anya, anya bakin waɗannan mutane ba zai kama ku ba? Ku yi tunani. Wannan saƙo ne, ku ji tsoron Allah. Shine da mu ci gaba.